الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba uku, yau Alhamis 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Muna ƙara gode ma Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan gidauniya mai albarka, gidauniyar Mu'assasatul Islah da ke nan unguwar Ɗan Dutse, Nuro Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine tafsirinmu na uku cikin jerin gwanon tafsirin wannan shekara mai albarka. A jiya mun kwana aya ta 59, yau insha Allahu za mu tashi a aya ta 60 daidai, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Wannan aya ita ce aya ta 60 a cikin jerin gwanon ayoyin wannan littafi mai albarka, Alƙur'ani. Kuma wannan aya da ayoyin da za su biyo bayanta suna da abin da ake ce mushi sababin nuzul. Hadithi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa: kana Abu Barzatal Aslamiyyu kahinan yaqdi bainal yahudi fima yatanafaruna ilayhi, fatanafara ilayhi unasun min aslam, فأنزل الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون إلى قوله وتوفيقا. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa kana Abu Barzatal Aslami, Abu Barzatal Aslami ya kasance kahinan, boka ne, ya ƙabi bainal yahudi, ya kasance yana yin hukunci a tsakanin Yahudawa, fi ma ya tanafaruna ilaihi, a lokacin da suke samun saɓani. Abu Barzatal Aslami shine ba shi kawai, cire shi kawai. Abu Barzatal Aslami shi yake yin hukunci a tsakaninsu. To bayan ya kasance yana yin hukunci a tsakaninsu, sai aka samu wasu gungu na musulmai, amma asalinsu munafukai ne, sun samu saɓani, madadin su kawo ƙara gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sai suka je gurin Bayahude don ya yanke musu hukunci. To shine Allah ta'ala yake fallasa su, yake tona musu asiri. Allah ta'ala yake cewa, alam tara, shin baka gani ba ko kuma baka lura ba, baka mamaki, ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, ay ala tata'ajjab ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min hali ulaika alladhina yaz'umuna annahum yu'minuna bil Qur'an. Shin baka mamakin mutanen da suke raye cewa wai su sun yi imani da Alqur'ani? Annahum yu'minuna bil Qur'ani, wai cewa sun yi imani da Alqur'ani, wa bi ghairihi min al-kutub al-ilahiyyati as-sabiqa, kuma sun yi imani da wani littafin wanda ba Qur'ani ba cikin littattafan da Allah ya saukar daga sama. Suna da wasu musulmai ne, sun yi imani da Alqur'ani kuma sun yi imani da ainihin sauran littattafai, amma duk da haka yuriduna an yatahakamu ila tagut, kuma suna so su kai ƙara a yi musu hukunci a gurin ɗagutu. Idan aka ce ɗagutu shine duk wanda yake ba da doka ba Allah ba, ba kuma Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wa qad umiru, hakika kuma Allah maɗaukin sarki yayi umarni, an umarce su an yakfuru bihi, su kafirce ma duk wani hukunci wanda ba Allah ba. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, amma kullun shaydan yana ƙoƙarin ya batar da su bata wanda yake bayyananne. Allah ka tsare mu. Ƴan uwa, ku bani hankalinku nan. Wannan aya ta sauka ne ga waɗancan da suka kai ƙara gurin Yahudawa, amma fa ayar bata tsaya a kansu ba, mu ma ta shafe mu. Duk wanda ya samu saɓani da matar shi, ko kuma ya samu saɓani da abokin shi, ko ƙawa da ƙawa, ko makwabci da makwabci, idan aka samu saɓani kamata ya yi aje a nemi hukuncin Allah da hukuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine zaman lafiya, shine daidai. Amma duk lokacin da mutum ya samu wani saɓani tsakanin shi da wani abokin mu'amalar shi, madadin ya nemi hukuncin Allah sai ya je a yi mishi wani hukunci da constitution ko a yi mishi hukunci da wata gargajiya, to hakika ya yi abin da ba haka Allah ta'ala yake so ba. Ba zai yiwu kana musulmi ba kuma a ce Allah ya ce Annabi ya ce ka kyamaci wannan. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Akwai waɗanda ke su musulmai ne amma hukuncin Allah bai musu ba. Jiya na yi muku ishara ga waɗanda suke ganin musulunci ya yi zalunci, ba don komai ba sai dan da Allah ta'ala ya ce idan aka mutu rabon gado a ba namiji kaso biyu na mace, suna ganin an yi zalunci. Shine Allah ta'ala yake raddi yake cewa alam tara ilal ladina yaz'umuna, shin baka gani ba ga waɗanda suke rayawa annahum amanu bima unzila ilayka, cewa su sun yi imani da abin da aka saukar maka Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka cikin littattafan da aka saukar. Yuriduna an yatahakamu ila tagut, kuma suna ƙoƙarin su kai hukuncin su gurin tagut. Wa qad umiru, haƙiƙa kuma an umurce su an yakfuru bihi, su kafirce ma dagutu. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan shi kuma ƙoƙarin shi ya batar da mutane bata wadda take mai nisa. Allah ka tsare mu. Da haka jama'a musulmi, shaytan yana da hanyoyi da yawa wanda yake batar da mutane. Mutane wasu sun ɗauka ai kafirai su ne kawai shaiɗan yake cin galaba a kansu ko fasikai. Wallahi shi shaiɗan har mumini ma bai tsira ba. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗa a cikin suratul Nur yake cewa
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Haka.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. ولكن الله يزكي من يشاء. والله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku sake ku ba hanyoyin shaytan. Wa man yattabi'u khutuwati shaytan, duk wanda ya kuskure ba hanyar shaytan, fa Fa innahu ya'muru bil fahsha. Shi kullun shaiɗan yana umarni ne da ainihin alfasha wal munkar, da duk abin da bai da kyau shi shaiɗan yake ƙoƙarin ya ainihin cusa ma mutane. Walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah da yayi muku ba, wa rahmatuhu, da rahmar Allah, ma zaka minkum min ahadin abada. Allah ya ce babu wani wanda zai zama mutumin kirki. Allah ka mai da mu mutanen kirki, kuma ka tabbatar da mu cikin mutanen kirki, ka kashe mu a cikin mutanen kirki. Kun ga jama'a musulmi, shedan bala'i ne. Shedan ba zai taɓa bari a zauna lafiya ba. Tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa ba zai bari ba, tsakanin mata da miji ba zai bari ba, tsakanin talaka da mai kuɗi ba zai bari ba, tsakanin malami da jahili ba zai bari ba. Matasa shedan yakan ruɗe su, su dinga yin shaye-shaye, matasa su dinga sace-sace, suna zinace-zinace, suna yin abubuwan da Allah baya so. Kuma Allah maɗaukin sarki yana gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر
Na'am.
والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani innamal khamru, abun sani kun ga giya, wal maisir da caca, innamal khamru wal maisiru wal ansab da ainihin gumaka, wal azlam da ainihin kara-kara da ake yi, wato wata ɗabi'a ce ta Yahudawa da kafirai, idan an yi sata ko kuma wani ba daidai ba, a abu wasu hanyoyi da za a gano ɓarawa. Allah ya ce rijisun, wannan ƙazanta ne, min amali shaitani, daga aikace-aikacen shaitan. Fajitanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku zama mutanen kirki. Wato asalin abin da isa zan yi wannan magana shine tafsirin da muka yi jiya a masallacin dandali. Bayan mun ƙara tafsirin, wani ya rubuto tambaya cewa da jan hankali, ya ce algafarta malam, don Allah muna kira a gare ku ku yi zama da manyan Tudun Wada game da abin da ya shafi harkar shaye-shaye. Don Allah, domin na faɗa na a gurin nake cewa matsalar da ke tamun mu shine munafinci. Me nake nufi da munafinci? An san wanda yake yin abu ba daidai ba, amma ba za a iya mushi magana ba. Gashi kuma Allah ta'ala yana cewa ku sani innamal khamru wal maisir, giya da caca duk ƙazanta ne na shedan. Yanzu waɗannan abubuwan maye da ake kawo ma al'umma, kowa ya san illarsu, kuma wallahi ba a ga dama ba ne, in an ga dama za a iya hanawa. Yanzu a tudun wadannan tamu akwai daba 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 ta sai da wiwi da kayan maye. Akwai yaran da an san su, aikin su kenan, diloli ne na wiwi. Za ka yi mamaki, da rana kace kace za a zo da buhun wiwi a wuce. Iyaye suna kallo, dattawa suna kallo, kowa yana kallo, wa ba za a iya yin magana ba. Yaran mutane su lalace, yaran mutane su yi barna. Kuma ita wiwi da kayan mari su ne ummul khaba'ith, su ne uwayen dukkan barna. Mun yi zama da yara masu shaye-shaye a unguwan nan, muke tattaunawa da su, wai me isa kuke shaye-shayen nan? Wani yaro ya miƙe ya ce, algafata malam, in mun sha muna samun natsuwa. Wani ya ce in mun sa muna samun mai bacci. Kowa yana faɗar ra'ayin shi. Can sai wani yaro ya miƙe ya ce, algafata malam, magana ta gaskiya tsakani da Allah, idan suna so su yi ta'addanci ba sa taɓa iya yi sai sun yi shaye-shaye. Idan suka sha wannan abin, babu abin da suke jin tsoro. Yanzu waɗannan yaran a shirye suke wallahi da su gyara, kuma wallahi sun mana alkawari in dai za mu taimake su za su iya gyarawa. Amma abin da zai baka mamaki, to wani taimako za ka yi mishi? Kai dai ba kuɗi gare ka balta ka buɗe kamfani, iyakanka ka wa'azi ka ce Allah ya ce, annabi ya ce. To yanzu waɗannan muna kyautata musu zato za su gyara, amma sauran yaran da suka zama diloli na wiwi, dan menene ba za a ɗauki mataki a kansu ba? Kuma ƙarƙashin wannan nake so in yi kira ga hukumar 'yan sanda, wallahi ku ji tsoron Allah. 'Yan sanda, ku ji tsoron Allah, ku sani amanar al'umma aka ba ku. Duk yaran nan da suke ɓarnan nan an san da su. Sai ka ga yaro yana sai da wiwi, yana yin ta'addanci. Idan 'yan sanda sun zo, kana tsammanin za su cakume shi su jefa shi a mota, sai ka ga suna kashewa, suna tafi, ana dariya, ya ɗauko kuɗi ya ba su sun wuce.
Wannan irin cin amanan al'umma ne. Wannan wani irin cin amanan al'umma ne 'yan sanda kuke yi? Shi yasa kuma matasa ustazai wajibi ne ku shiga aikin ɗan sanda. Dole ne mutanen kirki su shiga aikin ɗan sanda. Muna san cewa a cikin 'yan sanda akwai mutanen kirki, a cikin 'yan sanda akwai limaman juma'a, a cikin 'yan sanda akwai hafizan alkur'ani, a cikin 'yan sanda akwai masu tafsiri, a cikin 'yan sanda akwai mutanen da nagartansu ya fi nagartan duk wani wanda kake tsammani. Amma abin da muke cewa, mafi yawanci ana samun gurɓatattu da ainihin ɓata gari. Da haka hukuma, ku ji tsoron Allah. Amanar hankulan mutane yana gurinku. Shedan yana zuga waɗannan yaran, ku kuma kuna ƙarfafa su. Kuma ina mai tabbatar muku, babu wani abu da in an ɗauki mataki ba za a ci nasara akan shi ba da izinin Allah. Duk mutumin da yake zaune a unguwan nan ya san nan gurin nan da muke tafsiri daba ce ta sai da wiwi. An sai da wiwi a gurin nan kila ta kai tirela guda, ta kai tirela guda. Amma da Allah ya taimake mu muka mallaki gurin, tun muna faɗa da yaran suna ganin mu azzalumai, suna ganin mu mutanen banza, suna ganin mun sa musu ido. Yau an wayi gari sai da wiwi ya zama tarihi a unguwan nan. Duk wani wanda zai ce ana sai da wiwi a unguwan nan, wallahi sai dai a ɓoye. Mun yaƙe ta, mun yaƙi sai da wiwi a unguwan nan. In kuma mutum yana ganin tsagera ne, ya ƙara dawowa ya ce zai sai da wiwi in ba mu ɗauki mataki a kan shi ba. Da haka babu wani abu da ba zai yiwu ba. Sai ka ji an ce ai yaran sun gallabe mu, bayan da za mu iya da su. Wa ya gaya maka bayan da za ka iya da su? Ai akwai hanyoyi da yawa. Akwai hanya ta wa'azi, akwai hanya ta jan su a jiki, akwai hanya ta kyauta, akwai hanya ta girmama su. Da hanyoyi ne. Sannan akwai hanya ta hukuma. To muna kira ga hukuma da ci tsoron Allah, ta sani amana aka ba su. Bai kamata suna barin ainihin yara maɓarnata suna yin ɓarna ba. Muna san da cewa shaidan ba zai bari ba. Masu wa'azi suna yi, shaidan shi kun ba zai taɓa bari ba. Amma abin da muke kira ga hukuma ta ji tsoron Allah, musamman 'yan sanda, kuma police station na Tudun Wada shi ya fi kusa da mu. Police station na Tudun Wada shi ya fi kusa da mu. Muna kira a gare ku da ku taimaka mana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan ta'addanci. Daba-daba, kowane area an san masu siyarwan, an san masu siya. Sai ka ga yanzu akwai wanda shi ya zama wato shi ne dila. Idan ya zo da buhun wiwi zai raba ma yaran unguwa su siyar. An yi hira da wani ɗan nan Sabon Gari, ake tambayan shi ya yi kidnapping. Aka ce nawa ka ansa kuɗin fansa? Ya ce shi bai anshi ko kwabo ba. Nawa ka ce a baka? Ya ce shi bai ce a bashi ko kwabo ba. Aka ce a'a ka ce. Ya ce to ai shi ba zai iya tunawa ba, domin lokacin da ya yi kidnapping ya riga ya haura. Me yake nufi da ya haura? Ya yi shaye-shaye. Sai ɗan sanda yake tambayan shi, wai kai me kake sha? Sai ya ce cocaine. Wai gari irin na Zariyan nan, wai ake shan cocaine? Sai ake tambayan shi nawa kake siyan cocaine? Ya ce 20,000. A yini na nawa kake sha? Ya ce na 60,000, 70,000. To ku gaya mun, yaya ba za a ta'addanci ba? Mutum nawa ne yake aikin yanzu gwamnatin ta Najeriya, duk rigimar da ake yi a jihohi cewa a biya ƙaramin ma'aikaci naira 30,000. To yanzu gashi nan wani ya sha cocaine na wata 2 cikin minti 1. Da haka babu ta'addancin da ba zai yi ba. Da haka wajibi ne mu yaƙi wannan ta'addancin. Mu dai masu wa'azi namu kenan mu faɗa, kuma ba mu da lokacin da za mu faɗa sai a watan Ramadana. Ba mu da wannan lokacin. Wannan lokacin ne muke wa'azi, ake sawa a gidan talabijin, ake sawa a gidan rediyo, ake sawa a social media, kowa zai ji. Da haka mu mun sauke nauyinmu, mu ba hukuma ba ne, iyakanmu mu yi wa'azi. Daman matakan gyara guda uku ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wannan aikin 'yan sanda ne da hukuma. Mu ba za mu kama kowa ba mu hukunta shi. Fa in lam yastati, in ba za ku iya ba, ba za mu iya ba. Fa bi lisanihi, ku yi da harshe, wannan kam za mu iya. Duk kuma wata barazana za ta biyo baya, ta daɗe ba ta biyo baya ba. Duk yaron da yake ganin tsagera ne shi ɗan Tudun Wada ne, mu ma 'yan Tudun Wada ne, a Mil 1 da kwata aka haife ni, cibiyata tana nan a Mil 1 da kwata. Ba bako ba ne. Nan unguwan nan na zo ina wa'azi, wani yaro yake cewa haka kawai bako zai zo ya sa mana ido. Saboda lokacin da muka taso unguwar ba a haife shi ba, shekarar 18, mu shekara 18 ma muna can makaranta wajen neman ilimi. Ya ɗauka bako ne ni. Kuma abin da zai baka takaici, ni ga gidan ubana nan a baya, shi kuma haya suke a unguwar.
Amma yana ce mun bako, yana ce mun bako. Da haka ba za mu taɓa yadda da wannan ta'addancin ba, ba za mu taɓa yadda da shi ba. Kuma hukuma, muna ƙara kira, wallahi tallahi a ɗauki mataki, a ɗauki mataki, tunda kun sani yaranmu suna lalacewa, yaranmu suna kisa, yaranmu suna kidnapping, yaranmu suna zinace-zinace, yaranmu suna yin duk ta'addancin da ba a so a yi, kuma sakamakon wannan shaye-shayen. Allah ka tsare mu. Don haka hanyoyin shaitan suna da yawa. Nan Allah ta'ala ya ce yuriduna wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shaitan yana so ya batar da su bata wanda yake mai nisa. Ya Allah ta'ala, ka tsare mu daga bata kowace iri. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa idza qila lahum ta'alu.
إذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Na'am. Allah ta'ala ya ci gaba da fallasa siffofin munafikai. Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan ka ce musu ku taho zuwa ga abin da Allah madaukakin sarki ya saukar a cikin littafin shi Alqur'ani, wa ila rasuli, ko kuma ku kai hukuncin ku gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da yake da rayuwa, amma yanzu da ya rasu, wa ila rasuli, ku kai hukuncin ku zuwa ga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ra'aital munafiqina, sai ka ga munafikai, yasudduna anka sududa, suna bujire maka tsantsar bujirewa. To wannan alama ce ta munafinci, a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce za ka yi tawaye, ko kuma kana wani laifi, lokacin da kake laifi aka ce babu kyau, sai ka ce za ku ɗauki mataki. To za ka ɗauki mataki? Wanda ya fasa ɗaukan mataki, kada Allah ya sa ya kai shan ruwa. Duk wanda zai ɗauki mataki ya daɗe bai. To wai menene wazifan malamai da masu wa'azi? Menene aikin masu wa'azi in dai za su ga ɓarna wai su ji tsoro? Menene wazifan malamai? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma mun iya cewa gwamnati ba ta yi daidai ba, mun iya cewa gwamna ya rushe gidajenmu ko kuma ya yi hanyoyi bai ba mu kuɗi ba, muna ta zagin hukuma, amma ba mu iya hana 'ya'yanmu ta'addanci ba. Ba mu hana 'ya'yanmu yanzu nan ina tahowa daga gida zan zo gurin tafsirin nan, nake ce ma iyalina, ba dole yara su lalace ba? Yara ne 'yan gwamnan ga su nan sun fito, 'yan mata zaka-zaka suna tafiya, duk mai mashin ɗin da ya zo wucewa sai ka suna cewa rage hanya, rage hanya, ai mana lift, ai mana lift. Ba dole yarinya ta lalace ba? Kawai kin ga mutum akan titi, baki san ina zai je ba, waye maki lift, waye miki lift. Wa mu duk ga laifuffuka nan a cikin gidajenmu, a cikin 'ya'yanmu, a cikin ƙannenmu, wai ba za mu iya faɗa ba, sai dai mu ce gwamnati ta yi ba daidai ba, sai mu ce hukuma ta yi ba daidai ba, amma mu ba za mu iya gyara laifinmu ba. Kuma idan ka ce wai yaro ya yi ba daidai ba, wai iyayen shi kai ne abokin gabansu, ko kuma ka ga yaro yana maka rashin kunya, wai zai ɗauki mataki? Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Ba dai magana ba ce kai in kai tsakaninka da abokinka ne, mu ko muka yi duniya ce za ta ci. Da haka mu babu wata barazana za a yi mana akan faɗin gaskiya. Kuma kar ka ɗauka wai mai wa'azi kullum gane laifin masu laifi yake yi. Wallahi tallahi, in dai wa'azi kake, wata an zaka jawo wata ayar da kai ma ta shafe ka, kuma dole ka yi magana. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyarawa. Wa idza qila lahum, idan ka ce musu ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, cikin abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, da abin da annabi ya zo da shi, ko kuma idan annabi yana da rai a je gurin annabi a ainihin kai ƙara, ra'aital munafiqina, sai ka ga munafikai, yasudduna, suna kau da kai, anka sududan, iyakan kau da kai, ma'ana ba za su yadda da hukuncin Allah ba. Allah ta'ala yana cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Na'am. Akwai irin wannan aya a cikin Suratul Luqman, wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Haka yake.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, idan ka ce da su ittabi'u ma anzalallah, Ku bibiyi abin da Allah ya saukar alqur'ani. Qalu, sai kaji suna cewa bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Ina amu abin da muka tadda iyayenmu da kakanni suke yi shi zami. Allah ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, yanzu ko da shaytan ne yake gayyata su zuwa ga azaba mai radadi, sun yadda su bi ainihin abin da iyayensu da kakanninsu suke yi. Jama'a, dan Allah ku bani hankalinku. Waɗannan fa kafirai ne, kafirai ne suka ce ba za su bi ƙur'ani ba, za su bi abin da suka tarar da iyayensu da kakanninsu suke yi. To mu yanzu 'ya'yan musulmin mun yadda ma su bi abin da iyayensu da kakanninsu suke yi, saboda iyayensu da kakanninsu wallahi ba sa shaye-shaye. Idan za su yi shaye-shaye ba sa yi a cikin gari, sai sun bar garin za su, ba sa fasikanci a cikin gari. To ina ma laifin yau yara za su koma suna koyi da iyayensu wajen ɓoye ɓarna? Da fa a garin nan duk mai shan giya an san shi. Sa'an idan zai sha ba zai sha ta a nan ba, sai dai ya tafi sabon gari. Mutanen sabon gari ku gafarce mu, sai dai ya je sabon gari ya sha a can. To yau an wayi gari da sabon gari Allah ya musu arzikin ciyaman na gari. Yau an wayi gari ciyaman ɗin sabon gari ya haramta sai da giya a sabon gari, kuma ya rushe gidajen giya na sabon gari. An yi ta rigima, an yi ta rigima, daga ƙarshe dai Allah ya bashi nasara. To yanzu an wayi gari tunda an daina sayar da kayan maye a sabon gari, mu mutanen Zaria, mutanen Tudun Wada kuma sai mu yadda a ci gaba da sai da kayan maye a namu ɓangarorin. Yau ko ciyaman ne ya zo kamfen, iyakan abin da al'umma za su ce mu baka yi mana komai ba, baka sa mana sola ba, mu baka ba mu shinkafa ba, dan geron kunu baka ba mu ba. Wai shine matsalar mutane a yau. Ba za su ce ma ciyaman ka ɗauki mataki akan gungun 'yan iska mabarnata ba. Babu wanda zai iya wannan maganar. Duk wanda kaje yana zagin shugaba ba ba shi geron kunu ba ne. Duk wanda kaga yana zagin shugaba an raba mashina ne ba a bashi ba. Amma da ciyaman zai zo ya bi duk waɗannan 'yan ta'addan ya ɗauki mataki a kansu, ko ya wani abu wanda zai jawo ma al'umma ci gaba a gurin mutane, ba a komai ba, sai an ba su kuɗi, sai an ba su gero, sai an ba su abu makamantan wannan. Wallahi jama'a musulmi, wannan ba daidai ba ne. Da haka mu abin da muke ce daidai da waɗanda su bi tsarin Allah ba, ba su bi tsarin annabi ba, ba su bi tsarin kaka da kakanni ba, sun ɗauko tsarin tsinannu, kafirai, fasikai, arna, makiya Allah, makiya annabi, makiyansu. Allah ka ba mu ikon bijire ma duk wata doka wadda ba taka ba. Allah ka ba mu ikon bijire ma duk wani tsari wanda ya saba ma tsarin addinin ka ya Allah. Allah ya ce wa idza qila lahum, idan ka ce da su ta'alau ku tawo ila ma anzalallah, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, da abin da annabi ya zo da shi, ra'aital munafiqina, ay absarta ula'ikal munafiqina mu'ridina wa mumtani'ina min almasiri ilayka lil hukmi bainahum. Zaka ga ainihin munafikai suna kau da kai, suna bujirewa, ba za su zo zuwa ga kai musu hukunci ba. Mai isa? Bi sababi nifaqihim, saboda tsantsan munafinci. Wa yamna'una ghayrahum kadhalik, sannan kuma suna hana wanda ba su ba su bi dokar Allah. To yanzu Allah ya ce abi, annabi ya ce abi, sun ƙi su buko. To akwai ranar ƙin dillanci. Allah ta'ala ya ce fa kaifa idza asabatuhum.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, ay fa kaifa yakunu halu ha'ula'il munafiqina idza saqatuhumul maqadiru ilayka fi masa'iba hallat bihim bisababi kufrihim wa dhunubihim, wa min dhalika tahakumuhum ila ghairi ma anzala Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce to su waɗannan munafukan da su waɗannan ɓata garin da mai wa'azi ya musu wa'azi suke cewa za su ɗauki mataki, da mai wa'azi ya musu wa'azi suka ce za su rama, da mai wa'azi ya musu wa'azi suka ce su ma 'yan gari ne ba baƙi ba. Sai Allah ya ce fa kaifa, yaya abin zai kasance, idza asabatuhum musibatun, idan wata musiba ta same su, Bima qaddamat aydihim, wanda hannunsu ya ja musu. Cikin abin da musibar za ta same su, kakan gane haka. Za ka ga duk waɗannan yaran da suke ta'addanci, suke yin ba daidai ba, babu wanda zai mutu a cikinsu, babu wani yaro tsagera da zai mutu bayan ya mutu ya yi burin ɗan wiwi ya mai wanka. Akwai wanda zai so? Akwai wanda zai so ya mutu shugaban ɓarayi ya mai wanka, ko da ko shi ɓarawo ne? Akwai wanda yake yin aski irin na arna, ka ga yaro ya yi aski, za ka ɗauka gammo ya ɗauko, wannan ko aski ya yi. Yanzu wannan yaron zai so ya mutu a ce ‘yan uwan shi masu wannan askin su yi mai sallah? Dala idan ɗan banza ya mutu, wa yake ƙoƙari ya zo ya mai sallah? Mai wa'azi? A'a. Wake ashe mai wa'azi yana da rana, ashe yana da amfani. Idan wata musiba ta same shi, ko ciwo yake yi, sai ga ya lallabo, algafata mala, ya mana addu'a. Shi ne Allah ce fa kaifa idza asabatuhum musibatu, yaya al'amarin zai kasance idan wata musiba ta zo ta same su, bima qaddamat aydihim, wanda su suka jawo ma kansu, ko su yi sata a kama su, ko su shiga wani bala'i, ko mutuwa ta zo ta same su. Thumma ja'uka, sai kaga kuma sun lallabo sun zo sun same ka, yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ai duk wannan abin da kaga muna yi, algafarta malam, ai ba wani abu muke nufi ba illa ihsanan, face kyautatawa, wa tawfiqa, wai muna so mu dace ne. Kuna so ku dace da wani hukunci wanda ya saba ma Allah? Kuna so ku dace da hukuncin da ya saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ƙarya kuke. A ce wata matsala ta samu, kun je kun yi tsiyatakunku. Yanzu ku duba abin da ake idan aure ya zo. Yau yanzu 'yan mata da samari in za ya aure, wani irin sabon Allah ne ba yi? Amma da auren ya rikice, sai kuma an nemo malami an ce algafata malam, mata ta ce kaza ya faru. Ka san da malam lokacin da aka yi bikin aure ka sha wiwi? Ka san da malam lokacin da aka yi bikin aure kuka yi ƙauyawa dai, kuka yi dina, kuka yi wani iskanci, duk wani sabon Allah kuka yi abinku? Mu ba mu ce fa wai biki ba laifi ba ne, laifi ba ne jama'a, ba wanda ya ce biki laifi ne. Amma idan mata za su yi abunsu na biki, su yi su su kaɗai. Kuna ganewa? Ku yi ku kaɗai, za ku yi ƙauyawa dai ko karkara dai, za ku yi, ku yi abunku ku kaɗai. Amma a daina cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Za a yi fulani dai, a yi fulani dai tsakanin ku ku mata. Sai dai fa ku sani, ko fa tsakanin ku ku mata akwai shigar da bai halasta ki yi ba a cikin mata. Allah ya ji kan Hajiya Mahdiya Baba Ahmad, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ce makomanta, Allah ya haskaka kabarinta, Allah ya albarkaci zuri'arta, Allah ya haɗa mu da ita a cikin jannatin na'im. So da yawa ina tunawa da baiwa Allah nan. Shekara 4 da suka gabata ta kawo mana ziyara gurin tafsiri a nan. Ta zo tattarar da mu muna gabar sa sutura, tafsirin Suratul Nur. Sai ina magana akan ɗinke-ɗinke da mata suke yi. Nake cewa in za ki ɗinkinki, kowane irin ɗinki ne ki abinki, amma a cikin gida, kar ki fito waje. Ta ce algafata mala, akwai ɗinkin da ko a cikin gida bai kamata mace ta yi ba. Me isa? Ta ce so nawa kake jin labarin waye zina da kanwashi? Yana faruwa ko bai zai faru ba? Yana faruwa. Ɗinki ne yarinya za ta yi, kowane shaf na jikinta sai ya fita. Kuma wai yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, sai shaytan ya raya musu cewa ai wannan zaka iya lalata da ita. Yau an waye gari fa uba yana lalata da yarsa. Wani irin bala'i ne wannan? To wannan sai ya tuna min Saudiya, ba a haɗuwa tsakanin maza da mata. Amma a Saudiya idan ana biki tsakanin mata, ba a yadda a yi rikodin ba, ba a ɗauka ko da waya. Saboda akwai shigar da zaki ke mace, ‘yan uwarki mace ta sha'awarki. Ana samun masu maɗigo ko ba a samu? To yaushe ne wai al'umma za ta gyara ne? A ce sai kun gama saɓan Allah, sai abubuwa sun lalace, kuma sai a nemi malamai a ce su ɗauki mataki ko kuma malamai su yi gyara? Fa kaifa idza asabatuhum musibatu, Yaya al'amarin zai kasance idan musiba ta same su? Bima qaddamat aydihim, wanda su suka jawo makawunan su. Thumma ja'uka, sa'annan sai kaga sun zo maka, yahlifuna billah, suna rantsuwa da Allah, in aradina, ba ma nufin komai, illa ihsanan, face kyautatawa, wa tawfiqan, da haɗuwa da daidai. Ai Allah ya ce, malam mai shari'a ya ce, thumma ataka haula'il munafiquna, sai kaga munafikai suna zuwa gurinka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuqsimuna billahi ta'ala, suna rantsuwa da Allah madaukakin sarki, kadiban, rantsuwar ƙarya, wa zuran, da ainihin wato ƙirƙiran ƙarya, wa jur'atan ala Allah, da tsantsan jur'a. Me jur'a? Shine bushewar ido. Bushewar ido. A ai za ka gane mutane suna da bushewar ido in ka zo masallaci da asubai. Ko shekar jiya abin da faɗa kenan unguwanmu, na ce wai jama'a baki aka yi a unguwan nan ne ko ya aka yi masallacin nan na ga ya cika, sai kowa dukar da kai yana dariya. Wai baki aka yi, masallaci ya cika tab ha haraba saboda azumi ya zo. Wannan ita ake ce ma jur'a, bushewar ido. To kaga an fara cika masallaci jiya ko da shekaran jiya da yau ko ba sati guda. Duk wanda bai saba ba zai kai ƙarshen wata ba. Mu din dai da muke tasowa muna hamma muna tuntuɓe, mu din dai za mu kare a ƙarshen Ramadana. Amma duk wanda bai saba ba wallahi ba zai a kare da shi ba. Ba za a kare da shi ba. Allah ka datar da mu. To sai ga suna yin rantsuwa da Allah saboda tsabagen tsaurin ido. Mu'tazirina, suna yankan hanzari, bi annahum, wai cewa su ma aradu bi dhihabim ila tahakkumi ila gairika, wai su wannan hukuncin da suka kai ma wani wanda ba kai ba ya manzon Allah, babu abin da suke nufi illa ihsanan, sai dai kyautatawa ilal mutakhasimin, ga waɗanda suke yin husuma. Ma'ana an zo gurin manzon Allah ba zai yi adalci ba kenan ko ba zai musu abin da suke so ba. Don haka sun je ne gurin waɗancan ɗagutun don su ba su ainihin kariya, don su ainihin faranta musu rai, wattaufiqa bainahum, ko musu saman musu dacewa a tsakaninsu. To sai Allah ta'ala yake ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shawara da matakin da zai yi. To ga
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah ya miki albarka. Allah ta'ala ya ba mu labarin waɗannan munafukan a cikin Suratul Ma'ida, waɗanda aikin su kenan maslaha suke dubawa. Idan ana zaman lafiya, hukuncin Allah bai musu ba, hukuncin Annabi bai musu ba, malaman gari ba su yi musu ba, dattawan gari ba su yi musu ba, mutanen arziki ba su yi musu ba, tsinannu da fasikai su ne nasu. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Allah ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun, zaka ga wanda zuciyarsa akwai cuta. Kun san cuta kala kala ne. Akwai cutar zuciya, kuma cutar zuciya likita bai iya maganinta. Ku bani hankalin ku nan. Cutar zuciya likita bai iya maganinta. Wane ne yake iya maganin cutar zuciya? Shine malami mai wa'azi. Yanzu idan kina da munafinci, idan kika tafi gurin duk likitan da kika sani a duniya ba zai iya raba ki da shi ba. Idan kina da cutar rowa irin su wa'e, ɗan kunun da ake kawowa a masallaci ita ba ta iya kawowa, ɗan suga da ake raba ma makwabta ba za ta iya bayarwa, ɗan dabino da ake raba ma mabukata ba za ta iya kawowa ba, ɗan fiyo wata da ake kawowa da rana ba a sha ita ba za ta iya kawowa ba. To wani ya kawo sadakar fiyo wata da rana kashe kace. Ustazu. To Allah ka datar da mu. To akwai cutar rowa. Cutar rowa Ok, haka ne, akwai yara ƙanana ko da ba azumi suke ba, to a raba musu. To amma za ku ja mana rai bayan Allah. Muna azumi, wasu yara na shan ruwa kuma a gabanmu. To Allah ya saka mu alkhairi wanda ya kawo ruwa. To waɗanda zuciyarsu akwai cuta, to ku bani hankalinku nan jama'a. Ciwon zuciya likita baya warke, bai ba da magani shi. Kamar hassada, akwai da yake da hassada. Ciwon hassada likita bai warkar da shi. Ciwon keta da ciwon bakin ciki likita bai iya warkar da shi. Mai wa'azi shine zai iya warkar da kai da izinin Allah. To sai kaga suna gogoriyo gurin munafikai da mutanen banza. Ya ƙuluna, suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, suna jin tsoron wata musiba ta same su. Allah ya ce fa asallahu an ya'ti bil fathi, an yi gab Allah ya aiko da nasara, aw amrin min indihi, ko kuma wani al'amari daga gurin shi. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, sai su wayi gari akan abin da suka dage akai suna yin nadama. Kun ga jama'a, a da wallahi duk wanda ya kama harkar ustazanci da neman ilimin addini abin tausayi ne a garin nan. Ina tunawa 90s, ba wasu shekaru ba, shekara 20 da wasu abu da suka wuce, lokacin da Malam Awwal Albani yake karantarwa a Kudus Markas. A lokacin taruwa ake yi tun daga kan layin Musan Gwarzo har layin Rimi, duk mutane ne bayan Allah. Keke-keke na ustazai, keke ta fi 1000. Ustazu mai kuɗi a cikinmu wanda ya fi kowa wadata shine yake sa hula yadin kujera. Kun san yadin kujera? To ustazin da ya fi kowa wadata shi yake sa irin wannan hular. Da haka ana ganin mu kaskantattu. Duk wanda ya zo karatun Bukhari sai a ce ga su can. In ka koma hadda Qur'ani ga su can. To ka kyala Allah. Yau sai aka yi wani juyin juya hali. Yau kuma babu masu rufin asiri a garin sewa sai ustazai. Da wahala kaga ustazai na yawo a ƙasa, ko dai ya gan shi da mota, ko gan shi da mashin, ko gan shi da gidan kanshi, ko yana aiki a Imbayes, ko ya samu lecturing. Allah ya rufa musu asiri. To shine Allah ta'ala yake cewa fa sawfa fa asallahu an ya'tiya bil fathi. Ana sa rai saura kiris Allah ya kawo wani agaji min indihi, daga gurin shi. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Abinda suka doge suna yi sai ka dawo suna yin nadama. Yanzu mutum nawa ne yake nadamar dama ustazanci ya kama? Mutum nawa ne yake nadamar dama ustazu ya ba yarsa? Akwai yarinyar da na san wani ustazu cikin ustazan garin nan ya nemi aurenta. Aka ce to shi ma me ya ci ballantana ya bata. Aka nemi wani ɗan boko aka bata. Wallahi yanzu ka ganta ko za ka ɗauka ya gudun hijira ce. Shi ko yanzu maganar da ake yi yana da PhD, lecturer ne a ABU, yana gab da ya zama professor. Ƙasashen da ya je a duniya ni dai ban san iyakansu ba. Haka Allah yake. Da haka kada wani mai addini ya zo gurinku ku rena ƙurarsa, kuna ganin ba zai zama wani abu ba. Allah zai iya mai da shi wani abu. Kada wani mai wa'azi ka kaskantar da shi. Za a zo a yi wani juyin juya hali. Idan da kuna ganin 'yan iska su suke faɗa a ji, Allah zai iya juyar da zamanin da ya zama ustazai su suke faɗa a ji. Yanzu an waye gari cikin ministocin Najeriya akwai wa? Akwai malami Dr. Isa Ali Pantami. Kuma cikin ministocin minista, kusa akwai ministan jeka mai bahaushe ke jeka na yi ka ko? To minista ne mai sunan minista, har shugaban ƙasa yana mutunta shi, kuma malamin addini ne, wa'azi yake irin wannan nawa. Ni ma nan gaba za ku ji an ce ministan man fetur na Najeriya. To akwai abin da ya gagara Allah ne? Akwai abin da ya gagara Allah ne? To Buhari ba shi ne shugaban ƙasa ba. Kun san babbar takardar sakandirin Buhari, sakandiri gare fa. Sakandiri gare. Sai dai kwasa-kwasai da yi, kuma bai hana yi zama shugaban ƙasa ba. Sai ni dan kun ganin ustazu? Babu wanda ya hana wai mutumin kirki ya zama wani abu. Allah zai iya juyawa. To don haka munafukai idan abu ya taso sai su raina annabi.
Sai su je gurin ɗagutu su kai hukunci. To shine sai Allah ta'ala yake tona musu asiri. Allah ya ce ula'ikan ladina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim. Irin waɗannan Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa'arid anhum. Allah ya ce ka kau da kai game da su. To ku bani hankalin ku. Idan mutum ya zama mutumin banza ku yayi abin da yake ba daidai ba, yazo yana maka surutu, yana kawo maka hanzari, Allah ya ba mu shawara ya ce fa'arid anhum, kau da kai. Ko a gida ne mutum ya shirya maka makirci, sai Allah madaukakin sarki ya baka nasara, sai asirin shi ya tonu, sai ga yazo yana cewa ai ka yi haƙuri, ai dama yana ta kawo uzuri ko. Allah ya ce fa'arid anhum, kau da kai, yi kaman baka ji shi ba. Allah ya ji kan Imam Shafi yana cewa idza naqaqa as-safihu fala tajibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kabadan yamutu. Wannan ka'idar kowa ya riƙe ta. Idza naqaqa as-safihu, idan wawa yazo yana magana, fala tujibu, karka amsa mai. Yanzu jiya tafsirin da nayi, muna tafsirin nan a Facebook, wani yake min raddi, ko daga wani gari yake ban ma sani ba. Ina cewa batun corona, nake cewa farkon al'amari malamai sun yi biyayya har da mu almajirai, amma da ƙarshe sai muka gane son rai ne a cikin harkar corona. Wai sai yake mana raddi a Facebook, wa mala a dai bincike, wai mu yi bincike, wai mu za a ce mu yi bincike akan corona, wai ba son rai ba ne. Ya aka yi corona ta zan ba son rai ba kuma ana musallar juma'a, amma kun yi taron siyasa, kuma ku ce mana ba son rai ba. To shine yara suke cewa a bashi amsa, an ce a ba a ba irin waɗannan amsa. Ai idza na qaqa safihu, in wawa yayi magana, fala tajibu, karka bashi amsa. Fa khairun min ijabatihi sukutu, abin da ya fi alkhairi shine in yayi magana kai shiru ka ƙyale shi. Fa in kallamtahu farashta anu, idan wawa yayi maka shirme ko ka tanka mai, to ka biya mai buƙata, ka yaye mai bakin ciki. Amma idan mutum ya zo yana zagin ka, shi yasa ku mata ba ku more ma rayuwa. Wa duk wanda ya ce kule, wata ce sai ta ce cas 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 cas. A ha, mace ta zo a cikin gida tana ta habaici wai da ke take, ko tana mai 'ya'yanki habaici, ko tana ma mijinki habaici. In kina so ki more mata ko, kar ki tanka mata. Sunanta wawiya. Shafi kuma ya gaya mana yadda ake mu'amala da wawaye. Idza naqaqa safihu, in wawaye magana, fala tajibuhu, karka amsa mai. Fa khairun min ijabatihi as-sukut, abin da ya fi alkhairi in ya shirme kai me kai shiru. Fa in kallamtahu, idan wawa yayi magana ka amsa mai, farashta anu, ai ka yaye mai damuwa. Wa in khallaitahu, idan mutum ya zo yana ta zagin ka, kai banza, kai kaman baka ji shi ba, ka badan ya mutu, zai mutu da bakin ciki. Ka more ko baka more ba? Makiyinka kuma ka yaye mai bakin ciki, to wace morewa kai? To amma wannan fasahar ba kowa yake kula da ita ba. Shi yasa nake nasiha ga ɗaliban ilimi. Akwai wani littafi sunan shi Diwani Imamu Shafi'i, diwani na Imamu Shafi'i, waƙoƙi ne na hikima a ciki. Yanzu wannan hikimar in ka riƙe ta ko za ka samu kwanciyar hankali a zamantakewa. To nan ma shine Allah ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ula'ika, waɗancan masu waɗannan mummunan ɗabi'a, alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na munafinci. Fa a'rid anhum, karabu da su, wa idhum. Allahu akbar, Allahu akbar. Babu wata karantarwa ta kai ta Qur'ani. Aka ce mutanen banza in sun zage ka ka ƙyale su, in sun soke ka ka ƙyale su, karkatanka. Amma kuma duk da haka wa idhum, kai musu wa'azi, kuma karkai musu wa'azin sama sama. Wa qul lahum qawlan baligan, ka gaya musu zance mai shiga zuciya. Shi yasa ba kowa ke wa'azi ba, ba kowa ke bari ya wa'azi ba. Matsoraci baya wa'azi, mai sanyin murya baya wa'azi, mai in'ina baya wa'azi, mai tama a harshe baya wa'azi. Ana sa wa'azi ne ga wanda yake da fasahar ƙaul, magana, wato fasahar zance.
Wanda in yayi magana duk daƙiƙancinka za ka iya ganewa. Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya gafarta mai. Ya ga cikin malaman da Allah ya musu wannan ni'imar. Ɗazu nake ganin hirar da ake da ɗan shi Salim, ake cewa yaya kake ji lokacin mutuwar babanka? Ya ce lokacin yana yaro ƙarami, kuma yaro ne ƙarami domin ya same mu a jami'ar musulunci ta Madina. Yaro ne ƙarami tabbas. Ya ce lokacin da baban shi ya rasu yaro ne ƙarami. Shi ne mutum na ƙarshe da ya yi magana da baban shi a gidan. Domin Malam Jafar ya tashe shi ya ce tafi masallaci kai sallah asubahi. Da baban ya tafi, kafin ya kintsa ya yi alwala har an tada sallah, kafin ya shigo masallaci ko sai dai ya ja bindiga an harbi baban shi. Da haka ya ce wannan abin ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwarsa. To sai ɗan jarida yake tambayan Salim, me kake tunawa game da babanka, wani irin kewa kake? Ya ce ai yanzu nake da buƙatar babana, ina da buƙatar shawarwari da nusarwa, ya ce in yi kaza bai in bar kaza. Ya ce amma abu ɗaya ke kwantar min da hankali, duk wata damuwa, duk wata shawara da nake neman babana ya bani, idan aka sa karatun sai in ji babana ya ba da shawara a karatun. Shine wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligan. Malam Ja'far baligi ne, yana da fasahar zance. Allah ka ba mu ilimi irin nashi fiye da nashi, kuma Allah ka ba mu fasahar zance irin nashi fiye da nashi. To haka Allah ya ce wa qul lahum, ga ya musu qawlan baliga, magana mai ratsa zuciya. Allah ya ji kan Malam Hassan a kwaruba, Allah ya gafarta mai. Ya ce me ake da waɗannan limaman na wannan zamani? Ya ce limamai suna huɗu ba suna ba mutane baliyon. Kun san baliyon? Wata ƙwaya ce aka yi ta mai sa bacci, maganin bacci, in ka sha ta za ka yi ta bacci. Ya ce yanzu limamai baliyum suke ba mutane, ma'ana limami yana huɗu ba ana bacci. Ya za kana huɗu ba ana bacci? Ba huɗu ba kake yi ba, jarida kake karantawa. Ibadallah. To me yana wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar in ya hau munbari in yana huɗu ba kai ka ce sojoji yake turawa yaki. Shi yasa za a yi huɗu ba juma'a, juma'a ta zagayo, mutane ba su canza komai ba. Domin akwai abin da ake ce mishi fannul ilqa, fanni na isar da magana. An yi wani limami a Gombe, aka ba shi limanci, alkali ne a Jeka da Fari. Da aka ba shi limanci, juma'a ta yi yayi huɗu ba, da juma'a ta zagayo maimaita huɗubar, juma'a ta ƙara zagayo ya maimaita huɗubar, ya shafa wata ɗaya na huɗuba ɗaya. Aka same a ce ala gafarta malam, kullum huɗuba ɗaya. Ya ce me kuke buƙata? Suka ce ala gafarta malam, muna so a canza. Ya ce Allah kai mu sati mai zuwa. Sati mai zuwa yana hawa mun bari sai ya ƙara maimaita wacce huɗubar. Ha? Aka ce to tayu ya manta ne, Allah kai mu sati mai zuwa. Sati ya ƙara zagayowa ya ƙara maimaita huɗubar. Matasa suka ce Allah gafarta malam, ya haka sati 6 kana yin huɗuba ɗaya? Ya ce wai me ya damuwar ku? Suka ce Allah gafarta malam, a canza wata huɗuba. Ya ce Allah ya kai mu sati mai zuwa. Sati mai zuwa ya zo ya ƙara maimaita huɗubar. Suka ce malam, mu ba za mu yadda ba. Ba za ku yadda da me ba? Huɗuba ɗaya kullum. Ya ce me kuke so ka canza? Ya ce ba zan canza ba. Ba za ka canza ba? Eh. In kuna so in canza, sai abin da nake faɗa a huɗubar kun aikata shi. Na ce ku daina ƙarya, sai kun daina ƙarya. Na ce ku daina zalunci, sai kun daina. To kaga ai Bahaushe yana cewa in bera da sata, daddawa da wari. A lokacin da limamai suke cewa ba a suna huɗu ba, ba a sauraron su, su kuma su tambaye kawunan su, shin yanda suke huɗu ba haka annabi yake huɗu ba? Haka sahabbai suke huɗu ba? Akwai abin da ake ce mai daurat, workshop. Limamai suna da buƙatar workshop, masu wa'azi suna da buƙatar workshop, iyaye suna da buƙatar workshop. Zaka ji uwa tana cewa yaron nan bai jin magana, kullum ina mai magana baya ji, yaya za ya ji magana? Ai shi wa'azi iyawa ne, nasiha iyawa ne. Ina fata an gane. Akwai maganar da zaka gaya ma mutum ka ratsa shi. So da yawa ina faɗa cewa akwai shekarun da yaro in ya kai ba a dukan shi, zuciyar shi ake duka. Ina muka gane dukan zuciya? Wa qul lahum fi anfusihim. Allah ya ce ka gaya musu a cikin zukatansu ƙaulan baligan, magana mai ratsa ainihin zuciya. Ci gaba, Allah ya ce
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Haka yake.
ولو أنهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasuli, ba mu aiko da wani manzo cikin manzanni ba, illa li yuta'a bi idnillah, face don ai mishi da'a da izinin Allah. Aikin manzanni kenan. Idan ya zama ba a yi manzanni da'a, to me amfanin aiko su kenan? Ai ana aiko manzanni ne don a ainihin yi musu da'a da izinin Allah. Walau annahum, da ma dai su waɗancan masu wannan ɗabi'a, in zalamu anfusahum, yayin da suka zalunci kansu, ja'uka, sun zo gurinka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahumur rasulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah tawwabun ne mai ansan tuba, rahiman mai jin kai. Allahu akbar. Ya ku ƴan uwa da muka yi wa'azi akan ku masu shaye-shaye, ya ku dilolin wiwi na garin nan, ya ku ƴan sanda da kuke haɗa baki da ainihin ƴan wiwi suna sai da wiwi, bakin ku muke yi ba. Laifin da kuka yi a baya akwai mafita, da za ku tuba gurin Allah, ku nemi Annabi ya nema muku gafara. To yanzu Annabi ya rasu, babu Annabi, to ku yi istighfari, ku je gurin malamai ku ce su roƙa muku Allah ya gafarta muku. Lawajadullah, za ku tarar da Allah tawwaban mai ansan tuba ne, rahiman mai jin kai. Sai Allah ya ce fala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Haka. Haka. Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba za su taɓa yin imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, face sun hukunta ka cikin abin da ya zama saɓani ne a tsakaninsu. Ba za ki taɓa zama mai imani ba baiwa Allah sai in kin yadda hukuncin Allah da na Annabi shine daidai. Thumma la yajidu fi anfusihim, sa'an nan idan Allah ya yanke hukunci ko Annabi ya yanke hukunci ko ni mai wa'azi ya wa'azi ya ce sai da wiwi da dilan wiwi babu kyau, sa'an nan kar ka ji harajan wani kyama ko bakin ciki a ranka. In aka faɗi hukuncin Allah ka yi daure, kar ka ji ɗaci mimma qadaita, cikin hukuncin da Annabi yayi ko Allah yayi ko aka ce Allah yayi. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya, miƙa wuya daidai shi ya kamata kowa ya kasance. Amma idan Allah zai yi hukunci, Annabi zai yi hukunci, ko mai wa'azi zai faɗi wani abu ya ce babu daidai, bayi da kyau, sai wani ya ji zafi an mai ba daidai ba, to ya nuna cewa kai ba mai imani ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu, ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana, ya sa aljanna ce makomanmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, ne muka kuskure ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.